Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya samu labarin abubuwan da suka faru. Jiya kun ji ya faɗa a taro cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi a haka ba. A ɗau mataki, ya ba da umarni ga jami'an tsaro na sarari da na ɓoye, an kama mutumin nan, ana tuhumarsa, za a gabatar da shi kotu, abin da kotu ta zartar da hukunci kuma za a yi masa wannan abu. Kaga gwamnatin Kano ta tsaya. Don haka kuma mu yanzu mun taho a madadin gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya ce mu zo mu jajanta wa iyalan wannan yarinya da aka yi wannan rashi. Gashi mun haɗu da manyan iyayenta da 'yan uwanta na jini da kakanninta, mun jajanta, kuma mun tabbatar da gwamnatin jihar Kano, mun tabbatar da jama'ar mutanen Kano cewa mai girma gwamna ya yi alkawarin za a bi wannan kes shari'a mataki-mataki har a zo ƙarshe. Mai girma gwamna ya kawo misali da Hanifa, wata yarinya da malaminta ya kashe ta. An ji matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Gwamnatin jihar Kano ta tsaya, ta je kotu, an kama mutumin, an kai shi, an yi shari'a, an yanke mar hukunci. Waɗansu 'yan ƙungiya sun zo sun ɗaukaka masa ƙara, an je a can wajen ɗaukaka ƙaran ma an faɗi, don haka an tabbatar da a kashe. Yanzu gwamna ya ce ana kawo masa bil yau ko gobe, aka kawo masa bil ɗin sa hannu, zai sa hannu a zartar da hukuncin kisa. Don haka wannan ma gwamnatin jihar Kano za ta bi kes ɗin a matakin da za a je a yanke hukunci. In an tsaya a nan shikenan, in ba a tsaya ba gwamnati za ta bi kes ɗin har zuwa inda kes ya tsaya. In aka zartar da hukuncin kisa, zai sa hannu maza maza za a zartar da hukunci. Muna tabbatar da mutanen jihar Kano cewa wannan kes ba zai tafi a banza ba.